35. Kabiru kuwa ya ce mata zai fita kuma kulle gidan zai yi. Ta zo su je ya sauke ta a hanya ko hotel ne ta kwana. Yaya Abu jakarta ta ɗauka tana zabga mai harara. Ta tusa ɗayan hannun nata a zaninta tana susa, don ƙaiƙayi kamar ta cire zanin ta yar. A haka ta bi bayansa ta shiga motarsa ya ja suka tafi. Suna zuwa titi ta ce ka sauke ni a nan. Kabiru ko kallonta bai yi ba ya kulle ƙofar motar ya ci gaba da tafiya. Yaya Abu kuwa cikin masifa ta hau magana, baka ji mai na ce ba ne, ka sauke ni da Allah ko ba ka ji ne? Haƙuri za ki yi, zan sauke ki, ni ban san me yasa kike jin haushina ba. Zan karɓi kuɗi a wajen wani abokina, na ga kin kwashe min kusan rabin kuɗin nawa. Idan na karɓa sai na ƙara miki sai na sauke ki tunda kin dage. Dole ai ka ƙara min tunda ka san ka cuce ni. Daga haka ta ja tsaki tana murnar yacce ta yi kuɗi lokaci guda. Ba ta damu da kuɗin haram ba ne, tunda ba a rubuta a jikin kuɗin ba. So take ta fara sama wa kanta lafiya kafin ta san mai za ta yi da kuɗin. Tana da yaƙinin za ta warke tunda za ta kai kanta asibiti da wuri. Kalle-kalle take har suka iso. Kabiru ya shiga ciki yana ta jira shi a mota yanzu zai fito. Da ido ta bi shi har ya shige. Haka kawai ta ji jikinta ya yanke ya faɗi. Ba dai Kabiru kawo ta yayi ya yanka ta ba. Sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta don kuɗin da ta gani ya ruɗa ta. Tuni ta ji hankalinta ya yi mugun tashi don sai a yanzu ta tuna ai kamar bayan gari ya kawo ta. Kuma gidan kamar shi kaɗai ne ba wasu gidajen. Hankali a tashe ta hau ƙoƙarin buɗe motar. A daidai lokacin da ta ga wasu sanye da jan zani a ƙugu su biyu sun nufo wajen motar da take, gefensu kuma Kabiru ne. Ihu ta fara zindimawa tana a zo a taimaka mata. A daidai lokacin da suka iso Kabiru ya buɗe motar, masu sanye da jan zanin suka jawo ta suka ɗaga ta sama. Ta fara ihun Kabiru mai na yi maka kake so ka kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sauke ni Kabiru, idan dan ka bani kuɗinka kake so ka kashe ni. Don girman Allah ka ɗauki kuɗinka ba na so. Kabiru ni ce fa Abu, mai na yi maka da zafi haka kake so ka kashe ni? Ihu kawai take har suka dire ta a wani ɗaki suka fita suka bar ta. Ihu kawai take tana baba kana ina, Gwaggo ku yafe min. Tun ba a je ko ina ba na fara ganin ba daidai ba. Kabiru na tuba ka bar kuɗin don girman Allah ka maida ni titi. Wallahi ba wanda zan faɗawa, kar ka min haka Kabiru. Shigowar shugaba da baƙaƙen kaya da wani kare da ya dallaro harshensa waje, ya sa ta saki ihu ta je ta manne da bango. Kabiru kuwa da ke bakin ƙofa ya fara magana yana, mai gida burina sirrina ya rufu, a rufe wa kowa baki. Shugaba murmushi ya saki yana za ka iya tafiya ka ɗau hanya. Goben nan kar ka wuce ƙarfe 1 za mu yi amfani da jinin. Ko ka isa can ma iya maka magana. Ihu Yaya Abu ta saka tana ku rufa min asiri da jinina. Za ku yi amfani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi min rai kar ku kashe ni. Kabiru ni ce fa Abu yayar Sajida, mai na maka da ka zo ka ba da jinina? Me yasa baka ba da na Sajida ba? Kabiru ko kallonta bai yi ba ya waje. Shugaba ya fita ya rufe ƙofar. Ta tafi da gudu tana bubbuga ƙofar, kuka kawai take kamar ranta zai fita. Kaicona na cuci kaina a garin son kuɗi. Na jawo wa kaina mutuwa, wane ƙaddara ne ya kai ni gidan Kabiru? Shi kenan yanzu mutuwa zan yi? Kuka kawai take tana hararo yacce za su yanka ta. Kabiru ko kaɗan bai ji komai ba har ya baro ƙungiyar, don ya san ba mai taɓa zargin wai shi ya ɗauke Abu. Haka kawai ya ji mugun tsanarta, ko shi aka ba wa wuƙar zai iya kashe ta. Babban burinsa a yanzu ya samu Yasmin ko da a gaban mutane ne, wallahi sai ya raba ta da ranta. A rayuwarsa ba shi da babban maƙiyi sama da Yasmin. Duk wannan masifar ita ta jawo masa. Ko da ya koma gida haka ya zauna ya zuru yana tunanin Rabi'u. Har ga Allah so yake ya bar ƙungiyar, ya gaji ya yi nadama. Har tsawon wane lokaci zai ɗauka yana aikata abubuwa don asirinsa ya rufu, da ya ma riga da ya tonu. Yanzu gobe idan mahaifiyarsa ta kama shi fa mai zai ce mata? Idan ya je gobe 'yan uwan Sajida suka gan shi fa? Yadda ya ga rana haka ya ga dare bai rintsa ba. Ƙarfe 7 na safe ya ɗau hanyar garinsu da kare a bayan mota. Bai san ma mai zai ce wa mahaifiyarsa a kan karen ba. Zuciyarsa cike take da zulumi. Tafiyar awanni ya ƙaraso da shi har ƙofar gidan mahaifiyarsa da ta koma sabon gidan da ya gina mata. Da karen ya shiga cikin gidan. Gabansa na dukan uku-uku.
A tsakar gidan ya samu mahaifiyarsa a tsaye wasu almajirai a tsugunne a gabanta. Tana ganinsa ta saki baki tana kallonsa da karen da yake ja da ɗayan hannunsa. Ta ma kasa amsa sallamar da ya yi mata. Wannan karen fa Kabiru, daga ina haka ka taho da kare? Mahaifiyarsa ta ce a daidai lokacin da ya isa gabanta ya tsuguna yana gaishe ta. Ba ta amsa ba ta ƙara jefa masa tambayar, wannan karen fa Kabiru, ka san ko kaɗan ba na son kare. Mai ya haɗa ka da kare kai ba mafarauci ba? Hajiya, a kan hanyar tahowar nan na siya wallahi. Ɓarayi ne suka addabe ni shi ya sa idan na kai ta gida ɓarayi za su ji tsoron shigowa. Tun kana Abujan ba ka tsaya ka siyi karenka ka kai gida ba, sai da ka ɗauko hanya za ka siya. Kabiru kai ya hau sosawa ya ɗauki karen ya yi bayan gidan yana, yunwa nake ji Hajiya, akwai abinci? Yana zuwa ya ɗaura karen ta wuyansa, ya koma ciki. Yana shiga ya ga mahaifiyarsa ta kwanta kamar mara lafiya. Cikin mamaki ya ce, Hajiya lafiya kuwa na gan ki haka? Wallahi yanzun nan na ji kaina ya sara min, zazzaɓi ya rufe ni. Ji nake wuyana a shashshaƙe ma. Sannu Hajiya, Allah ya sawwaƙe ya ba ki lafiya. Kina da paracetamol na ɗauko miki ki sha? I, akwai a gaban madubi, ɗauko min, sai ka shiga kicin akwai abinci a flask. Kabiru ɗakinta ya shiga, ya ɗauko mata paracetamol ɗin da ruwa ya kawo mata. Da ƙyar ta karɓa ta sha tana riƙe wuyanta. Kabiru ya shiga kicin ya ɗebo abinci. Ya dawo falon ya zauna ya fara cin abincin. Ganin tana ta wash-wash ya sa ya ce, Hajiya ko dai asibiti zan kai ki? Girgiza masa kai ta yi idonta a rufe. A haka ya zuba mata ido yana jera mata sannu. Ba jimawa ya ga bacci ya yi awon gaba da ita. Sai ya ji ina ma a yanzu zai iya zagayawa baya ya nemi karyar, tunda bacci ya ɗauke ta. Amma ba wannan damar saboda sai ƙarfe 1 na dare aka ce ya kwanta da karen. Ƙila yanzu ma ya gama da jinin Yaya Abu. Ya taɓa baki yana kwaɗayinta ne ya jawo mata. Bacci-bacci ya ji ya fara ji shi ma, haka ne ya sa ya tashi ya shiga ɗayan ɗakin da ya zama ɗakin baƙi. Yana kwanciya bacci ya yi awon gaba da shi. Mafarki. A kwancen da yake ya ji an turo ƙofar, haka ne ya sa ya buɗe idonsa a hankali. Ya ga mahaifiyarsa ta shigo da igiya a ɗaure a wuyanta. Cikin ɓacin rai ta fara magana tana, Kabiru mai na yi maka kake so ka kashe ni? Saboda me za ka ɗaure ni? Kabiru ka kunce ni, Kabiru ka kunce ni, Kabiru ka kunce ni. A firgice ya tashi ya hau kalle-kalle. Sai da ya ɗau tsawon mintuna ya gane mafarki yake. Miƙewa ya yi da sauri ya yi waje don sai yake ganin kamar ba mafarki yake ba. A gaske ne mahaifiyarsa ta shigo. A kwance take har lokacin a kan doguwar kujera. Ido ya zuba mata yana tuno mafarkin da ya yi da ita. Me ke shirin faruwa ne? Me yasa zai yi mafarki da mahaifiyarsa tana ya kunce ta? A hankali ya fita waje ya zagaya bayan gida inda ya ɗaure karen. Yana zuwa ya ga karen a kwance kamar yadda mahaifiyarsa ke kwance. Gabansa yankewa ya yi ya faɗi. Ya hau tuna Sajida da ya ce ya yi amfani da kare a madadinta. Cikin faɗuwar gaba ya ƙarasa wajen karen. Yana zuwa ya tsuguna a gaban karen ya kunce ɗaurin wuyansa. Ya miƙe ya koma ciki. Ga mamakinsa yana komawa ciki ya ga mahaifiyarsa ta miƙe, tana tattaɓa wuyanta. Tana ganin shi ta fara magana tana, ka san ji ne kamar an shaƙe min wuya. Wai me ke shirin faruwa da ni ne? Kabiru da jikinsa ya ɗauki rawa kasa ce mata komai ya yi. Mahaifiyarsa kuwa ta miƙe tana ƙila iska ne, ba ta ga ta zama ba, bari ta ɗauko Ƙur'ani. Daga haka ta yi ɗakinta. Kabiru ya yi waje da bala'in sauri hankalinsa a bala'in tashe. Sai a yanzu ya gano shugaba so ya yi ya cuce shi, ya ɗaure shi ya nemi mahaifiyarsa. Ta ya zai cutar da mahaifiyarsa? Ta ya zai nemi mahaifiyarsa? Jikinsa rawa kawai yake. Ya ɗauko wayarsa a daidai lokacin da kiran shugaban ya shigo wayarsa. Rai a bala'in ɓace ya ɗaga wayar yana ƙoƙarin magana shugaban ya ce, matar da ka kawo jiya ta gudu, ban san ya aka yi ta tsere ba, don haka ka kawo mana wani jinin. Ba zan kawo ba, ka kashe ni kawai don na gaji da wannan masifa. Ba abin da ka sani, tunda har ka bari Abu ta tsere. Na san asirina ya gama tonuwa. Har ni za ka yaudara ka ce na kwanta da mahaifiyata a siffar kare? Allah ya tona maka asiri. Wallahi wallahi ba zan kwanta da karen nan ba. Na gaji da abin da ba abin da za ka iya yi, na bar ƙungiyar na daina yi, ka yi duk abin da za ka yi. Nan da awa 20 za mu yi amfani da jininka. Ka yi amfani da shi a yanzu don na gaji da na kwanta da mahaifiyata gwara ku kashe ni. Mugu azzalumi.
Kun cuce ni, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ƙit ya ji ya yanke wayar. Yana ƙoƙarin sake kira ya ji muryar mahaifiyarsa a bayansa. Da zan je wajen Malam na dawo, ya na ganka haka a firgice, lafiya kuwa? Kabiru da numfashinsa ya kusa ɗaukewa saboda tashin hankali, don ya ɗauka ta ji wayar da yake. Ajiyar zuciya ya saki a hankali ya fara share zufar da ke keto masa, yana ba komai Hajiya. Ido mahaifiyar tasa ta zuba masa tana karantarsa. Har ga Allah ta kasa gane kan Kabiru, tana yawan munanan mafarki a kansa, ba ta san dalili ba. Gani take yana cikin damuwa amma ba ya so ya faɗa mata. Sai kin dawo Hajiya. Kabiru ya ce da sauri yana nufar cikin gidan, don kiran shugaban ne ya ƙara shigowa wayarsa. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Yana shiga ciki ya ɗauki wayar ƙirjinsa na bugun uku-uku. Shugaban ya fara magana da, ka bijirewa ƙungiya, duk abin da aka ce ka yi ba ka yi ba. Kar ka manta idan aka shiga ƙungiya ba a fita. Amma tun da taurin kai za ka gwada mana ba za mu kashe ka ba. Za mu bar ka a raye yacce za ka rinƙa neman mutuwa da kanka. Ka gaggauta ba wa ƙungiya haƙuri. Ka aiwatar da abin da muka saka ka. Idan ba haka ba za ka yi mamakin abin da zai biyo baya. So nake ku yi duk abin da za ku yi don na rantse da Allah na bar ƙungiyar kenan har abada. Ko da wasa ba za ka ƙara ganina ba. Ka faɗa min ribar mai na ci a shiga ƙungiyar idan ban da lodin tashin hankalin da kuka rinƙa jefa ni. Kuka saka na kauce hanya na daina ibada. Duk wani nau'in manyan zunubi ba wanda ban aikata ba. Kun cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba. Ku yi duk abin da za ku yi don ba zan ƙara yarda ku jefa ni a cikin wani tashin hankalin bayan wanda nake ciki ba. Za ka gani. Shugaban ya ce tare da kashe wayar. Kabiru kuwa ya yi wurgi da wayar hannunsa yana jin kansa kamar ya rabe biyu. Ya kwanta filat a ƙasa ya fashe da kuka yana kaicona. Ya Allah ka yafe min, na yi nadamar abin da na aikata. Kuka yake kamar ransa zai fita. Ya yi nadamar jefa kansa a cikin masifa da bala'i. Bai san mai ya kai shi shiga ƙungiya ba. Bai rasa ci ba, bai rasa sha ba. Matarsa ba ta taɓa nuna gajiyawarta a hidima da gidan ba. Hasali ma ba ta bari ma ya nuna damuwar rashin kuɗinsa. Tun da ya aure ta har suka hayayyafa, ta ba wa yaransa tarbiyya daidai gwargwado. Amma saboda idonsa ya rufe da son ya yi kuɗi ya fara ganin bai dace a ce Sajida ke hidima da gidan ba. Yaransa za su iya raina shi, don zai iya cewa sun ma raina shi, don ba mai cewa ya yi mishi abu. Da sun tashi wajen Sajida suke tafiya su ce, Abba ba shi da kuɗi. Tun ranar da yana ɗaki a kwance don ko ya fita ba abin da zai samo, tunda ba wanda ya ce ya zo ya yi masa gyara. Ya ci abincin rana kenan? Da yana ci Sajida na gefensa tana jan sa da hira, ko kaɗan ba ta so ta gan shi cikin damuwa. Sai da ya gama ci ta ɗauki kwanukan ta yi waje tana ya kwanta ya huta. Yana kwanciya ya jiyo muryar Hamza yana ta siya masa littafi. Buɗar bakin Annur sai cewa ya ka je ka faɗa wa Abba ya siya maka. Sai Hamza ya ce ai Abba ba shi da kuɗi shi ya sa na ce Umma ta siya min. Rintsa idonsa ya don har ga Allah ransa ya sosu. Yanzu haka zai zauna komai sai dai Sajida ta yi? Haka zai zauna yaransa na masa kallon faƙiri? A ranar ko rintsawa bai yi ba. Ya hau tunanin ta hanyar da zai samu kuɗi ta ƙarfi da yaji. Dole ya nemi kuɗi ko don ya dawo mai gidan. Tun da ya dasa tunanin samun kuɗi a ransa ya fara tunanin ko fashi da makami zai fara, yana so ya yi kuɗi. Idan ya shigo gidan yaransa su zagaye shi, kowanne na faɗa masa matsalarsa. Cikin wannan halin wata rana yana cikin tafiya, ya ji ana ta masa hon, yana juyawa ya ga tsohon abokinsa ne Rabi'u da suka yi makaranta tare. Jiki na rawa ya shiga motarsa yana mamakin yacce Rabi'u ya zama mai kuɗi, don kayan jikinsa da motarsa kawai ya nuna kuɗi sun zauna. A ranar Rabi'u ya danƙa masa kyautar 100,000 ya ba shi lambar wayarsa a kan ya kira shi. Ya yi nadamar haɗuwa da Rabi'u, don daga kiransa a kan ya masa hanya ya yi kuɗi ya ɗora sa a kan mummunar hanya, wanda da fari sai da ya bijire ya ce ba zai iya ba. Rabi'u ya hau wanke shi da kuɗaɗe da har sai da ya kwaɗaita masa, ya ji zai iya komai don ya samu kuɗin. Yau ribar mai ya ci a shiga ƙungiyar? Matarsa mai ƙaunarsa mai rufa masa asiri, ya butulce mata ya yi amfani da ita ya kassara mata rayuwa tun da yake bai taɓa aikata zina ba. Sai ga shi da girmansa da 'ya'yansa ya hau neman mata. Ya kwanta da kare ya je maƙabarta.
Ya sa laya a bakin gawa. Ya daina sallah gaba ɗaya duk akan kuɗin da zai iya mutuwa ya bari. Kamar yadda Rabi'u ya tafi cikin ƙiftawar ido. Allah ya ɗauki ransa. Mai ya kai shi jefa kansa a cikin wannan masifa? Yanzu ya ma zama faƙiri tunda ba ya sallah. Ta ya zai nemi yafiyar Allah, daga ina zai fara? Kuka kawai yake har yana jin zazzaɓi na neman rufe shi. A haka mahaifiyarsa ta shigo ta same shi. Hankali a tashe ta yi kansa tana, "Kabiru, wai mai yake damunka? Me kake ɓoye min? Kabiru, yanzu da na fita aka ce Sajida ta dawo gida. Ni ban gane mai ke faruwa ba. Kabiru, kana da sama da ni ne? Mai ke faruwa ne ka faɗa min? Ni mahaifiyarka ce, zan iya yi maka addu'a ko na taimaka maka da shawara." Kabiru kuka kawai yake don ba zai taɓa iya buɗe baki ya faɗa mata abin da ke faruwa ba. Ya faro ƙuruciyarsa da kyau, tsakiyar rayuwarsa da kyau, wai sai da ya je matakin ƙarshe ya kauce hanya, saboda son zuciya da son abin duniya. Ko da asirinsa bai taɓa tonuwa ba, a ce duk abin da yake so yana samu, dole wata rana ya mutu ya bar duk abin da ya tara. Don ba za a binne shi da komai ba sai kyawawan ayyukansa. Mahaifiyarsa kuka ta saka masa. Tana ya faɗa mata damuwarsa don ba ta san mai ya sa gabanta ke faɗuwa kamar akwai abin da zai same shi ba. Ya faɗa mata ko ma mene ne, ita mai rufa masa asiri ne. Kabiru da ya fara jin kamar ana cire masa abu a jikinsa, ya buɗe bakinsa da ƙyar yana, "Ki yi min addu'a kawai Hajiya, addu'arki nake buƙata." Hajiya na ƙoƙarin magana sai ga wasu sun shigo a guje suna motarsa ta kama da wuta. Hajiya ta miƙe hankali a tashe. Kabiru kuwa ya rufe idonsa, don ya san duk sai sun karɓe abin da suka ba shi. Kiran da ya shigo wayarsa ya sa ya ɗauka. Maƙocinsa ne ya ce gidansa ya kama da wuta. To masu saurare.